Duk abin da za ka yi a duniyan nan, da duk gwagwarmayar da za ka yi a duniyan nan, da duk wani taro da za ka je a duniyan nan, da duk wata gayyata da za ka je a duniyan nan, in dai ba ta annabi ba ce ba, to ta zama shirme.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum assalam.
Masha Allah, da farko ina so in san sunan malamin, sannan kuma ina so in san daga ina kuka fito.
To, da farko dai sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta. Na'am.
Masha Allah, to malam Ɗan Auta, kamar yadda fuskar ka ta fita a duniya wurin wasan kwaikwayo na nishaɗantarwa. To kwatsam kuma sai muka ganka a wurin maulidin fiyayyen halitta wanda Sayyada Fatima ta Batul ta shirya. Muna so a taƙaice ka ɗan yi mana bayani me ya jawo hankalinka na zuwa wurin wannan maulidi.
A taƙaice kika ce?
Eh.
Annabi ne.
Masha Allah.
Annabi, domin kuwa ai duk abin da za ka yi a duniyan nan, da duk gwagwarmayar da za ka yi a duniyan nan, da duk wani taro da za ka je a duniyan nan, da duk wata gayyata da za ka je a duniyan nan, in dai ba ta annabi ba ce ba, to ta zama shirme, ta zama kawai sai a hankali. Don haka mu duk inda kika gan mu, a inda muka fi kauri ma muka fi zuwa gayyata, to a ce mana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a ce maulidi ranar haihuwa ko kuma tunawa da haihuwar fiyayyen halitta. Muka je sunan wasu ma, muka je birthday din wasu ma, muka je taron bare kuma a ce wannan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To ai in ba a gan mu a nan ba ma, ina ga bai kamata ma a gan mu a ko ina ba. Yawa, domin shi muka kama, shi muka dafe da shi. Duk wannan ganin ma da ake mana ko kuma aka san mu, wallahi tallahi kama kafa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kama kafa sai muka kai saƙon mu gurin Allah, sai Allah sharaf sai ya karɓe, saboda mun zo da manzan Allah, shi yasa ma har aka san mu. To kaga kuwa wa yake bayarwa? Allah ko? To mun je da manzan Allah ya ba mu, an san mu. To kuma an zo hidimar manzan Allah sai mu ki zuwa, ai sannan ma ya kamata a ce mun taka wannan rawa. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
To wane kira za ka yi ma sauran al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya? Akan yanzu ina ga dai duniya ta riga da ta waye, ina gani yanzu babu wata mafita in ba shi annabin ba, wanda kusan kowa da kowa arziki shi yake ci dai a duniya. Wanne kira za ka yi ma sauran al'ummar musulmi na duniya, wanda akwai wasu ba yan uwa wanda suke ganin wannan abin da ake yi ba daidai ba ne? Wani kira za ka yi masa a taƙaice?
Su suke ganin ba daidai ba ne ba, mu muka ga daidai, muke jin daidai, muke jin daɗi. Don haka ni a kiran da zan yi ga 'yan uwana musulmi, ana gani za a gayyaci wancan, a gayyaci wancan, a ce birthday din wani shugaba ko buɗe wani abu ko kaza, kamar yadda na gaya miki dai a baya. To wannan na annabi ne ba. To ma ni a duniyan nan, a wannan zamani da ake ciki, idan baka fake da annabi ba, ka laɓe ta nan gun, ka so shi, ka so shi kamar ka haukace ma a san ma nasa, to ni ban ga uwar da za ka yi ba wallahi. Saboda wannan zamanin da muke ciki, wallahi in baka fake da annabi ba, wallahi kana ruwa tsindin tsindin, ga kadoji, ga mari babban kifi, ga shak.
Masha Allah, malam Ɗan Auta, muna godiya sosai.